Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka faɗa muku a wannan channel ɗin namu, za mu kawo muku fassara mafarki kaɗan kaɗan, daki daki, na fassara mafarkai da mutane suka sani suna yi. Kamar yadda kuka sani, kowane mafarki yana da fassarar shi. To wannan karin mun zo muku da fassarar mafarki da cin abinci ne. Fassarar mafarki da cin abinci yana da ma'ana da yawa wanda malamai suka kawo mabambanta, amma wasu daga ciki wanda kuma ya fi shahara, ya fi inganci dangane da fassarar mafarki da cin abinci shine za mu kawo muku shi. Ku biyo mu a sannu a sannu. Abu na farko wanda ke na fassara mafarki da cin abinci shine in kai mafarki kana cin abinci ko mutum ya gayya, wato mutum ya gayyace ka zuwa cin abincin safe, to alamu ne na cewa tabbas za ka yi tafiya ba mai nisa ba, wato za ka yi tafiya zuwa aƙalla ƙaramin tafiya mara nisa, misali a ce daga Kaduna kamar zuwa Kano da makamantansu. A lokacin da kuma kai mafarki cewa wani ne ya gayyace ka zuwa cin abinci amma da rana, to alaman in kana cikin wata wahala ne, to wannan yana tabbatar cewa Allah zai yaye maka wannan cikin wahala da kake ciki da cikin jarabawa da tsanani da talauci da kunci da kake ciki. Kana wannan alama yana cewa Allah zai warware maka wannan wahala da kake cikin ta. A yana ga ce ka cin abincin dare kuwa, wato mutum ya ga an gayyace shi cin abincin dare, to tabbas abu ne alamu ne cewa akwai wanda yake so ya yaudare ka, don haka ya ka kiyaye kuma ka sa addu'a Allah ya kare ka daga yaudaran masu yaudara a ko ina suke. In kai ka ci abinci ka ƙoshi, to hakika kana yin kwaɗayi ne zuwa neman sana'a. Wato in lokacin ka ci abinci ka ƙoshi nak, to wannan yana nuna cewa kana son ka samu aikin yi kuma kana kwaɗayin neman aikin yi, kuma ka sai ka sa addu'a ka duƙufa, alamu ne cewa har da ka dace da neman aikin yi din, Allah zai baka aikin yi. Wannan kaɗan kenan daga cikin fassarar mafarki da cin abinci. Ku biyo mu comment domin faɗa mana yadda kuka yi mafarkin cin abinci, yadda kai mafarkin kai kasance daga yadda cin abinci. A lokacin da ka mana bayani, sai mu ƙoƙarin mu binciko muku a cikin littafin addinin musulunci da hujjoji da dalilai da suke tabbatar cewa wani fassara mafarki naka ya yake. In ban ba ku an san ku ba, to shi ma za ku yi mata comment akan dangane da fassara mafarki da cin abinci. Ne na ku a koda yaushe ta sai journalist Hausa Top Artist. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel namu da alamar ƙararrawa da like da comment in bako ne ya mana subscribe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya bai mana a cikin soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.